Ka damu, ba na damuwa da waɗanda ba su fahimce mu ba. Wasu ba su fahimci inda aka sa gaba ba, ba su san me ake so a yi ba, ba su san menene ajandan mu ba. Bukatar mu duniya ta gane Qur'ani, wannan shi kaɗai ne ajandan mu. Mulki na duniya riƙe, siyasa riƙe, mu dai buƙatar mu ban mu yi wa'azi a gane Qur'ani. Ina fata an gane. Saboda haka duk wasu ƙungiya kuma mun kai masu iya wuya. Saboda mi? Saboda duk duniya ba da awa mai daɗi ka faɗi ka daddaga yatsa kamar Qur'ani. Saboda cewa za ka yi Allah ne ya faɗi, ba kai biye biye ba, baka biyo taurin ko ba, cewa za ka yi Allah ne ya faɗa, kuma wa ya kawo saƙon? Annabi Muhammad. Ciki ba wanda ake shakka, Allah, Annabi, Qur'ani, ba wanda ake shakka daga ciki. Dama su ne shika-shikan musulunci. Fa aminu billahi.
فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا.
An gama kawai. Ku yi imani da Allah, ku yi imani da Annabi Muhammad, ku yi imani da Alkur'ani, magana ya ƙare. Karka damu, sa gaba inda kake, kakka damu ko ka ji wani na ma bakar addu'a. Wallahi azimi ni in na ji labarin mai man bakar addu'a, in zai yi tabare da 100, wallahi zan roƙe shi in ce yi 1000, kuma na yi alkawari ni zan bashi ragon yankawa. Dalili, saboda shi Allah ba azzalumi ba ne. Adadin baka addu'ar da za a yi maka, to adadin taimakon da Allah zai yi maka kenan, in dai kai mutumin kirki ne. Wannan alkawari ne na Allah. Don ni ba abin da ma nike ƙauna wallahi irin in ji labarin wani na man baka addu'a, matuƙar ban da haƙi. Da ka ware dare kullum kana safkar Qur'ani, kai shekara guda kana yi kan Allah ya ma buɗi, wallahi wannan wani sirri ne nake gaya muku tsakanina da Allah. Gara wani ya ware dare ɗaya yana ma baka addu'a in dai baka da haƙi, wallahi ka hi ganin buɗi. Ina da dalilai cikin ayoyi na Qur'ani, dan da na ji ana man baka addu'a kamar in rawa nake ji, saboda na san wani gagarumin buɗi ne ga yanan ya taho tsakanina da Allah. Ka san taki yuriya ko baka san shi ba? Wallahi baka addu'ar da baka da haƙi tahi taki yuriya haɓaka ɗan adam. Amma ka ji tsoron idan kana da haƙi, in kana da haƙi kaɗan za a yi bala'i zai faɗa maka. Tana da makari ita addu'a, in kana da haƙi to ka samu matsala. Amma in baka da haƙi kawai ita yi, wallahi al'azimi Allah sai ya taimake ka. Ni na gaya maka har rago wallahi ina iya ba mutum in ce gashi a yanka. Saboda haka mu ci gaba. Allah mai girma da ɗaukaka yana gaya mana akwai sirrin annabawa uku da zan ɗauko cikin Ƙur'ani. Annabawa guda uku. Wannan abin da nake gaya maku wallahi ba wasa nake yi ba. Cewa ai ba baka addu'a Allah na taimakon ka ba wasa ba ne, cikin Qur'ani ne. Zamu bi Qur'anin zai baka labari. Wannan sirri na tun daga masussuka, ni dan gata ne irin wanda baka tsammani, amma daga na ce da awar Qur'ani, daga nan aka yi man ca, shi kuma Allah ya ce to ku zuba da kai da su, ni na tsaya ma. Shi wa Allah ba yaron ka ba ne da zaka riƙa sa shi aikin da ka ga maka ce Allah karyawa ne, Allah azurtawa ne, Allah yi kaza, alimul gaibin. In ka tashi baka addu'a, shin kai zaka yi abin koko ce ma Allah zaka yi? Ca zaka yi na kaskantar da wani, koko roƙon Allah zaka yi kace Allah kaskantar man da wani? To yaron ka ne kawai ya ma abin da kake so, ba zai diba cancanta ba. Saboda haka laƙani ne daga yau na ba ku shi, domin wani da za a ce ma mai imani ne, wallahi in ya zanna ya shirya sharri, in aka azama tirela ba ta iya miƙewa da shi. Tsakanina da Allah nake gaya muku. Kuma idan Allah na tare ma abu, kar kai da ka ce zaka tare, da ka tare ka faɗi. To ƙarhin ku da Allah ɗaya. Shi yasa ai waɗanda suke gaba da Qur'ani gani suke bari su yi iyakar ƙoƙari ya za su yi sharri. Tuntuni ake sharri fa, a ce shan jini, a ce kaza, ba abin da ba faɗa ba. Shin Qur'ani yayi baya? Qur'ani bai yi baya ba. Saboda haka ni yanzu a bani labari a ce ai duk mutanen Najeriya sun taru suna can suna zagina, in dai na san tsakanina da Allah ban da haƙi, wallahi alazimi bacci hada saleba. Duk duniya kuma a ce yanzu an taru ana can ana yabo na, in dai na san ƙasa ina da wata matsala tsakanina da Allah, to wannan yabon bai taɓa burge ni ba, saboda na san alimul gaibi ya sani. Kuma mun ga irin wannan ya ishe mu aya ko cikin birnin Katsina. Akwai kakanmu, ubanmu, Alhaji Malam Zakariya Katsina, Allah ya fi masa. Ku tuna inda ya fara da a wannan cikin lungu ne a ƙofar Marusa. Bai da sakamako wurin al'ummar Katsina daga ɗauri sai sharri. Amma Allah bai anshi rayuwar shi ba sai da Allah ya nuna mashi duk waɗanda suke jayayya da shi, sai da Allah ya karya su, shi kuma ya ɗaga shi. Kuma cikin ɗaukakan ya bar duniya, duniya na son shi.
Kuma ya mutu da mutuncin shi, ya rasu, har izuwa yanzu duk inda aka faɗe shi sai dai a sa albarka. To ka tuna cikin lungun da yake, mota ma ba za ta je wurin ba, amma Allah da ya tsamo shi, ya hiddo shi, ya aje shi kan idon duniya, aka tafka katon masallaci da makaranta ake da awai. Kuma masu adawa da abin da sharrin suna nan, sai dai su wuce cikin kaskanci. Allah ya tsaya ma abin. Kuma ba a ma fara sa karatun makaranta a gidan rediyo ba sai bayan baransa. Allah ya kishin makarantar, yanzu haka ana nan ana sawa a gidan rediyo. Masu sharrin ba yadda suka iya, Allah ya kawo lokaci. Ku tuna sara da sassaka baya hana ganje toko. Kakkabanta mu ma da an ce za a sa karatu a rediyo, to kungiyoyi za su tado sharri. Na tuna za a sa karatu a Kaduna, yan ƙungiya suka hito suka yi ta zanga-zanga, suka ce ba za a sa ba. To yau gashi har gidan rediyon America ake sauraron karatunmu. Kwanan nan ma muka yi wani karatun a gidan rediyon America wanda wani ɗan izala ne da ake takama da shi, da aka fara yi a gidan rediyo ƙarhe 11 na dare ya ce wallahi sallah asuba zai yi, ya ce gari zai waye mai, wai sallah asuba sha. Ban taɓa jin sallah asuba ƙarhe 11 na dare ba sai wurin Shek Isa haka Kagara. Shi yasa sai muka ce to wuya mai sa maza gudu, taken karatun kenan. Wuya mai sa maza gudu. Da haka baka taɓa ganin wanda ya jahilci duniya ba kamar wanda shi kuma yake tsammanin cewa akwai wanda zai iya kaskantar da shi, ko kuma wanda yake tsammanin akwai wani wanda zai iya ɗaukaka shi. Allah ya ce wato izzu man tasha'u, kuma ya ce ma wato zillu man tasha'u biya dikal khair. In dai har baka san cewa Allah ke ɗagawa shi ke kaskantawa ba, to a duniya bai cancanta ma ka gaya ma kowa gaskiya ba. Kamata ya ka jira a zo a gaya ma gaskiya. Don Allah ya ce wato izzu man tasha'u, kuma ya ce mami wato zillu man tasha'u. Saboda haka tsarinmu na wannan makaranta da zamu gina bi iznillahi ta'ala, Alkitab Science and Technical School, tsarin shine muna da tsari cikakke, shine tun daga firamare har zuwa sakandare har zuwa jami'a hakan digiri bi iznillahi ta'ala. Kuma tsari na zamani da na addini kai tsaye, ba inda za mu bari a wuce mu. A yanzu akwai ƙalubale da muke fuskanta makaranta. In muka tura yara sai ya zama suna komawa lesson, wasu ba su zowa makarantai sai ƙarhe 4 sannan su iso makaranta, kuma karatu an fara shi tun daga 6, kuma ana tashi ƙarhe 6, wani ya zo ƙarhe 4. Saboda haka duk karatun da aka yi baya nan. Amma idan control yana hannunmu, za a tada almajirai sadda ake so ɓangaren wancan tsari na boko zuwa azahar. Nan take ga uniform ɗinsu kala biyu, sun zo da na boko sun hito, suna gamawa sai su canza uniform su shiga can. Kai kuma mai gida ka aiko an kawo musu abinci an gama. Ga gate an buɗe, 'ya'yanka sun shiga an ruhe, ba a buɗewa sai ka zo ɗaukar su. Saboda haka da kaga an kawo ka shedi ba gidanka bane, yaranka suna makaranta. Saboda haka wannan tsarin shine gabanmu, a koyi larabci, a koyi fassarar Qur'ani, a koyi yaren larabci. Kuma a cikin makaranta ga ya rubuta Science and Technical School, kuma nan gindin ajin zamu zanna mu yi darasu da tawada, mu kamme da camme, ba mu barin gida. A'a, masussuka ba kamme da camme kuma ba masussuka bace. In dai masussuka ne to dole sai na yi kamme da camme, an sa tawada, an yanka baki, an haɗe shi. Gaban Science and Technical School ɗin nan za a yi kammen da camme da tawada. Wai ba batun bara ba, wallahi ba mu bari sai kun hana mu bara, mu za mu hana kanmu. Ai dama ba mai yin ta dan daɗi, ba sai mun jira kun hana mu ba. Sannan kuma a tsarin makarantarmu bi iznillahi ta'ala a nan za mu samu gogalkin likitoci maza da likitoci mata, kuma tare da certificate daga gwamnati, wanda ko America za ka iya zuwa ka kwantar da bature, ka yanka shi yayanku, ka heɗe, ka hiddo cutai. Kai likita ne, ba mai shakka da zaman ka likita bi iznillahi ta'ala. Wannan abin shi ke gaban mu. Saboda haka kalubalen da muke fuskanta a matsayinmu na muminai, akwai abin da ya kamata mu tashi tsaye da ƙarfin mulkin Allah. Allah bai hana mu komai ba, mu tashi mu gyara wannan abin da kanmu. Kana zanne wani abin zai faɗo, don zamani ko ka ƙi yin shi, shi sai ya yi ka. Duk da ka girɗe ka faɗi, ana ɗauka ka ba inda za a da kai sai asibiti. Ko kaga an zo an jika rubutu, an jika ararrabi, ana sassaƙo wannan ana baka kana sha, wallahi da jikin ya matsayi sai a tadda ga rubutun a ji kokon, ga saiwai, ga sassaƙen duka, sai a ce wallahi abin rikicewa ya je asibiti muka kwana. Billahi alazimi, karar zaka je ce wallahi abin rikicewa ya duka, ga haƙoƙon rubutun. To ya za a yi an buɗe ƙofa, kowa na da right ya je ya ilimin nan, sai ka ƙi shigowa ta ƙofa, wai kuma ka koma ta window kana leƙowa.
Kuma an baka damar shiga ta ƙofa, an baka right ka je ka yi ilimin. Ilimin nan, saurara ka ji don Allah. Duk abun da ka gani, kar ka ce mashi duka komi da komi haramun ne. Ba mamaki ka ce boko akwai baɗala ciki, nan 'ya'ya suke lalacewa, suke zinace zinace, suke kaza. Saurara don Allah. Yanzu kasuwa in ka shiga cikin kasuwan nan, akwai mai giya, akwai mai burkutu, akwai wurin 'yan caca, akwai wurin mai fansar da Qur'ani. In za ka fansar Qur'ani, dalilin kasuwa akwai ɗan caca, sai ya hana ka je ka fanshi Qur'ani? In ka je shago sayan magi, gehe guda sai ka ga sigari, ga sigari ga magi. Dalilin ka ga wannan sigarin sai ka ƙi sayan magi ka samu miyar ka. Da haka ko akwai sharri cikin boko, tun daga alkhairi muna gani karara, ga kwamfutan nan mun san shine, ga jirgin sama muna zuwa mai aikin hajji mun san shine, ga waya muna buga mun san ita ce, ga kuma abin da ake printing na Qur'ani mun san duk shine. Yanzu sai mu ki waɗannan alkhairai mu ce ai sharri ne? Ya za a mu mai da kanmu jahilai? Ta ka gani ƙwarai kuwa, ga dawa da ita ake burkutu, amma bai hana a tuƙa ma tuwo da ita. Ƙaramin sani. Saboda haka wajibi ne mu kira iyayenmu malamai waɗanda muka tadda da Ƙur'ani tuntuni, tsofaffi suna nan cikin zaure, sun gama rayuwarsu suna bin Allah. To muna kiran ku, zamani ya zo, ko shekarunku sun yi nisa, ku ɗauki 'ya'yanku ku sa cikin wannan zamanin. Saboda yanzu da a wannan, ku duba yadda ta koma ta kan intanet, za a karatu yanzu yanzu nan a watsa shi duk duniya ta ji. Shin wannan waya da za a ɗauko a latsa a latsa, a haka a haka, alif an baki wauzal ne? Saboda haka wannan tsarin mu ɗauki alkhairin da ke ciki, in akwai sharri kuma mu ban masu abinsu. Yanzu da ka shiga YouTube, internet, in ka latsa nan wurin, za ka ga inda ake ƙira'ar Ƙur'ani ko fassarar Ƙur'ani ko tafsiri ko koyar da baƙaƙe. Kuma su masu intanet ɗin, in karuwa ta yi rawa ma sanyawa za su yi. Saboda haka yatsan ya danganta ga yatsan. In yatsan mutumin kirki ne, sai ya latso ɓangaren addinin shi. Yatsan mutumin banza kuma dole ya lalubo ina karuwan nan suke masu rawa. Saboda haka ashe ba za mu taɓa bari duniya ta ba mu. Don haka duk inda muminai suke na duniya, kowa ya ƙoƙari ya ba da gudunmuwa da abin da yake da ikon gudunmuwa shi. Jan baki kake iya yi, ka ja a yada addinin musulunci. Wa'azi kake iya yi, yi ƙoƙari ka yi a yada addinin musulunci. Ilimi gare ka kowane iri, kuɗi gare ka, tallafi masu da'awa waɗanda kuke tare da su a yada addinin musulunci. Don Allah ya kira duk duniya ya ce inda mumine suke, ya ayyuhal ladzina amanu hal adullukum ala tijaratin.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Allah ce shin bazan nuna muku wani kasuwanci da zai tseratar da ku daga azabar Allah ba? Da ya ce tuminuna billahi wa rasuli, sai ce wa tujahiduna fi sabilillahi, me ya fara da shi? Bi amwalikum, ku ɗauki kuɗi ku yada addinin musulunci. Saboda haka duk inda mumine suke, kuna da ƙarfin gina masallaci, gina makaranta, ɗaukar ɗawainiyar ya za a yi hidima addinin musulunci. A'a, ilimin gare ka, kar ka ɓoye ilimi, a yi ƙoƙari a yada addini. Kuma ina horon ku, duk inda kuka ji ana jan Qur'ani a fassara, matuƙar Qur'anin za a ja a fassara, ku saurara, ku je ku saurari wa'azi a ko ina. Qur'ani ɗaya ne bai canzuwa. Da ka ga mutum na hamayya kan ɗalibai, to kila ya maida su kwastomomin shi ne. Da haka idan kwastoma ne ka, ba za ka bari a ɗaukan ma kwastoma ba, ka kasa abun saidawa. Amma in dai addini ne, annabawa, duk annabin da ya wuce sai wani ya zo ya gaje shi. Duk annabin da ya wuce sai aka ce to la nufarriqu baina ahadin min rusul.
لا نفرق بين أحد من رسله.
Kaji, ba mu bambanta ɗaya daga cikin ma'aika. Karatun da na gaya muku ɗazu na cewa duk sadda aka ci gaba da yi ma baka addu'a, in dai baka da haƙƙi, to Allah ne ke shirin taimakon ka, gagarumin taimako wanda baka iya tuno shi. Bari mu fara da Annabi Yusuf. Allah ya ce wala dan za mu Yusuf, sai mu yi Musa, sai mu yi Annabi Muhammad. Annabawa uku za mu buga misali da su. Domin dalilin da za mu faro da Yusuf, saboda shi Annabi Musa din Yusuf ya riga shi zowa, dan ya ce wala qad ja'akum Yusufu.
ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به.
Allah ya ce wala qad haqiqa ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati. Kafin zowan Musa, Yusuf ya zo tuntuni da hujjoji, amma kuka ƙaryata Yusuf. Gashi har yanzu fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bi, ba ku gushe cikin kokonto dangane da abin da ya zo muku da shi ba. Saboda haka ashe Annabi Yusuf Sirrin ɗaukaka shi da taimakon da Allah ya yi mashi, ya yi mafarkin ɗaukaka amma bai san daga ina take ba. Allah ya ce ɗaukaka taka tana jikin ƙiyayya da ƴan uwanka za su yi maka. Dalilin me ya samu taimako? Saboda ƙiyayye bai da haƙi. Da yana da haƙi, wallahi da ya gama yawo. Amma da yake baya da haƙi, to wannan abun shine salar ɗagawar da Allah ya yi masa. Lokacin da aka shirya mitin bai sani ba. Iz qala Yusufu li abihi.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Ka san na taɓa ba da sanarwa shekaru aru aru da suka wuce, na ce duk wanda ya ji an zage ni ya rama man, na ce to ina yi mashi Allah ya isa. Na faɗe shi ya fi a ƙirga a shekaru duk da suka wuce, to na ƙara farashi. Duk wanda ya ji kuma ana man baka addu'a, shi kuma na bashi sako ya zo ya anshi kuɗin rago, wallahi ya je ya kai masa sadaka a yanka. Na san taimako ne ke zuwa. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, iz qala Yusufu li abihi, Yusuf ya gaya wa babansa ya ce, inni ra'aitu 11 kaukaban, ya ce na ga tauraro guda 11, wa shamsa da rana, wal qamara da wata, ya ce ra'aituhum li sajidi, na gansu suna man sujjada. To ya babansa ya ba su labari?
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا.
Ka ji na da masu gaskiya sun san sharrin hasada. Yana jin abun ba abun da ya faɗo mashi sai ya ce to an samu matsala ko hasada za ta shiga ko. Ya ce to kul la taqasus ru'yaka ala, duk ƴaƴan shi ne, amma sai ce kul la taqas, ya ce la taqasus ru'yaka ala ikhwatika, kar ka ba ƴan uwanka labarin wannan mafarkin naka, fa yakidu laka kaidan, sai sun maka makirci. Saboda gwani baya son gwani sai dole. Duk alkhairin duniya wani ya so ya zama dai wurin shi yake sai dai ya amma. To shi yasa ya ce kul. Shi yasa idan Allah ya wadata kai maka arziki sai kai haƙuri da zagin dangi. Za ka yi ba mutum ka taimake shi, kai mashi suna, kai mashi kaza, amma bai hana wallahi ya zage ka. Suna zai tashi ya yi maka hidindimu rayuwa, ya yi maka komi, ya yi maka kila kanan ka ne ko yayanka ko wani abu mai kama da haka. To can zaka je na ba da labari yana ai akwai wani mai kuɗi can wajen Lagos, shi ya ma dangin shi komi, ƙarya kake, babu shi. In dai komi ne ƙarya ne. Shi abin da yake so ai ya zama arzikin wurin shi yake sai dai yamma. In ba ai haka ba wallahi bai barin zagin ka. Saboda ka kai kuma gode ma Allah, kai fata ya zama kai ke zagin, kai fata zagin ka ake. Duk wanda ya ji baya zagin shi duniya, tunda dai har aka riƙa zagin manzon Allah, da ka ji baya zagin ka duniya, wallahi wofin duniya ne kai, an samu matsala. Shine sai ce kul fa yakidu laka kaidan, za su yi maka makirci. Ya ce domin inna shaytana lil insani aduwwun.
الشيطان للإنسان عدو مبين.
Saboda shaytan makiyin mutum ne zahiri. Sai Allah ya ce
وكذلك يجتبيك ربك.
Ya ce Allah ne fa zai zaɓe ka.
ويعلمك من تأويل الأحاديث.
Kuma sanar da kai fassarar mafarkai.
ويتم نعمته عليك.
Cika ni'imar sagare ka.
وعلى والديك.
Ala ali Yaquba.
وعلى آل يعقوب.
Kuma mutanen gidan Yaquba.
كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق.
Aka yi wa Ibrahim da Ishaqa irin wannan.
إن ربك عليم حكيم.
Allah masani ne gwani. Saboda haka sai baban nashi ya bashi labari ya ce to ɗaukaka ce tafe, amma kuma za ka samu hasada da ƙiyayya wurin danginka, amma kuma ba makawa wannan abin zai faru. To ga su can sun fara mitin, su kuma sun ga alamomin kamar baban yana kula da shi. Idh qalu la Yusuf wa akhuhu.
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
Sai suka koma mitin suna cewa to gashi mu ne katti, mu ne majiya ƙarfi, mu ke komi, amma gashi babanmu ya fi son wannan yaron. Saboda haka suka ce muna ganin babanmu gaskiya bai fahimta ba. Ya ce yaya?
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
Ji muguwar shawara. Dangin ne suka ce to yanzu abin da ya kamata, uqtulu Yusuf, ku kashe Yusuf kawai, wannan shine mafita. Aw idrahuhu ardan, ko kuma ku jefar da shi can wata ƙasa, ya khalu lakum wajhu abikum, huskar babanku sai ta dawo wajen ku. Sai suka ce to wata kunu min ba'dihi qauman salihin, bayan haka kuma sai ku dawo mutanen kirki a ci gaba da ibada. A kenan sun yadda wannan aikin ba na mutanen kirki ba ne. To sai wani mai ba da shawara ya ce
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابات الجب يلتقطه بعض السيارة.
إن كنتم فاعلين.
Qala qa'ilun minhum, sai wani mai magana daga cikin su ya ce la taqtulu Yusufa, kar ku kashe Yusuf. Yace shawarin da zan ba da, a witrahuhu la taqtulu wa alquhu fi ghayabatil jubbi, ku samu wata tsohuwar rijiya mai duhu ku jefa shi ciki. Ba cinya ba, kafar baya. Eh, shi kawai bai son ya ga kisan ne gaban shi, yayi son a jefa shi can, duk yadda zai karata ya karata. To duk wannan abun ya faru an yi mashi, amma a can rijiya Allah ya yi mashi wahayi, wa auhayna ilaihi, ya ce latunabbi annahum bi amrihim hadha wa hum la yashurun. Allah ya ce Yusuf, kwantar da hankalinka, duk wannan makircin da suke yi maka, wallahi sai sun zanna sun ba da wannan labarin cewa sun ma kaza, amma a lokacin ba su ma gane kai ne ba. To ran nan kuwa duk wanda yake ko sabon musulmi ya san tarihin abin da ya faru. Bala'in yunwa ya faɗa ma ƙasarsu, saboda haka shi kuma Yusuf ya samu ɗaukaka har ya koma minista na Misira. Ran nan sun je awo har sun dawo sun ƙara komawa. To ran nan sai gashi sun shiga, kuma yana ta musu yawo da hankali, amma kwata kwata ba su gane shi ba ne, shi kuma ya gane su. Falamma dakhalu alaihi qalu ya ayyuhal aziz.
فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا.
Karo da Allah bai yin kyau. Allah ya ce za a yi abu, ka tsaya sau da kafa ka ce wallahi bai yiwa. To Allah ya ce ga abin da zai faru ga Yusuf, su kuma suka ce Allah ba a yi shi, kuma Allah ya ce to mu zuba. Allah ya ce mu zuba da mu da ku mu gani. To falan ma dakhalu alaihi, lokacin da suka shiga wurin Yusuf, qalu, sai suka ce ya ayyuhal aziz, ya kai sarki mai girma, masana wa ahlana durru, da mu da iyalanmu bala'i ya fada mana, har rishin lafiya ta fara kama mu saboda yunwa. Waji ina bi bida'atin, mun zo da yan kuɗin mu muzjatin, gaurayen kuɗi, kamar a ce kuɗi irin tsoffi wanda ga tsoho yan 20 ga yan 50, kuɗi gaurayayyu wulakantattun kuɗi. Shine waji ina bi bida'atin muzjatin, suka ce fa aufi lana alkaila, muna so duk da haka ne ka taimaka ka cika mana awo, kuma wata saddaq alaina, don Allah ka yi mana sadaka kuma haɗa mana da sadaka, domin inna Allah yajzil mutasaddiqin, Allah yana sakan kawa masu sadaka. Hada ƙarin bayani irin a ce sadaka guzurin kiyama. Ana faɗin haka kautau sai ya kama shi, ya ce
قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟
Qala, sai ce hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi idh antum jahilun? Shin kuna iya tuno makircin da kuka taɓa yi wa Yusufa lokacin ba ku san mi Allah zai maida shi ba? Makircin da kuka yi wa Yusufa da shi da ɗan uwansa, kuna iya tuna wannan abun? Suka tuna wannan abun, sun yi shi a sirri, ko babansu ba su gaya mawa ba har yanzu. Duk duniya ba wanda ya sani sai su kaɗai, sun ɓoye magana. Amma sai gashi wani na masu bayani a can wata ƙasa, kuma sarki, kuma ga an daɗe. Kai, ya suka ce?
قالوا أئنك لأنت يوسف؟
Da kyau.
قال أنا يوسف وهذا أخي.
قد من الله.
قد من الله علينا. إنه من يتقي ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Kaji a sirrin, kaji sirrin inda yake. Da dama mutane suna karanta Qur'ani amma ba sa gane ma ina Qur'ani ya kalla, wallahi azimi. Da ya zo ya ce a ƙalu a sai suka ce ƙalu a innaka la'anta Yusuf, shin wai kai ko dai kai ne Yusuf ɗin nan? Sai ya ce ƙala ana Yusuf, ya ce ba ja, ni ne Yusuf. Ya ce wa haza akhi, wannan kuma shine dan uwana. Ya ce qad manna Allahu alaina, Allah ya mana baiwa. Ya ce to ku saurara in gaya maku sirrin, kuma musulmin duniya ku saurara in gaya maku sirrin, duk duniya ba sirrin sai wannan. Yusuf ya ce innahu, yadda lamarin nan fa yake, mai yattaki, duk wanda ya ji tsoron Allah, shine lakanin na farko, wa yasbir, kuma yayi haƙuri akan duk tsangwamar duniya, inda ya san tsakanin shi da Allah ba kes, bai da matsala. Komi za a faɗa duniya ai ta faɗi, kai dai ka tabbata kai da Allah ba kes. Dan wanda kake so ya soka, ko ya soka bai iya ba komi, dan ba ko ba komi yana son mahaifin shi bai ma mahaifin shi komi ba, yana son uwar shi bai mata komi ba, yana son kanshi ya gaza ma kanshi komi, to in ya soka komi zai maka bawan Allah? Ya ce to innahu, yadda lamarin yake, mai yattaki, ya ce duk wanda ya ji tsoron Allah kuma wa yasbir, yayi haƙuri, to.
Fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Allah baya tozalta ladan masu kyautata aiki. To sai suranda kuma.
قالوا تالله لقد آثرك الله علينا.
Ai tun da safe aka so ku yadda.
وإن كنا لخاطئين.
Gashi da marece kun yadda, amma kuma ba ku makara ba. Qalu, sai suka ce tallahi, suka ce to mun rantse da Allah, laqad asaraka Allahu alaina, Allah ya zaɓe ka akan mu. Suka ce wa in kunna la khadi'ina, lalle hakika mu mun kasance masu kuskure ne. To yaya?
قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
Ya ce da ya ce wa in kunna la khadi'in, qala, sai ya ce to ku sani, wannan kuma shi ake son halin mai imani. Sai ya ce masu la tasriba alaikum al yau babu zargi tsakanina da ku. To haka ake son mumini, duk yadda mutum ya maka sharri, duk yadda makirci ya kai makirci, idan ya tabo sama ka ce wannan abun ka yafe shi kawai, ya wuce kawai. Kar ka yadda ka tada magana kuma, daga ka ce ka yafe kuma, in ka ƙara tada magana ka yi shi laifi wurin Allah. Domin Allah ne ya ce idan aka yi muku kisan kai, faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan zalika takhfifun min rabbikum wa rahma. Sai Allah ya ce faman itada ba'da zalika falahu azabun alim. Idan aka yi maku kashe maku dan uwa, kuka taru kuka ce kun yahe, Allah ce duk wanda ya daga wannan yahiye ni kuma yana mai azaba. An fasa zance wancan zunubin na kisa, ai an yi da kai ka yahe. To da ka daga magana kuma abun ya dawo kanka. To nan Yusuf kalli abin da aka yi mashi, ga jefa rijiya, ga bala'o'i iri iri, amma sai ce la tasriba alaikum al-yawma, ya ce ba fa zargi yau tsakanina da ku. Shin Allah hake mashi aikin ya zo ya ansa ya ce kuma shi zai yi karhin ɗaya ne? Saboda haka in Allah na ma kakka sa baki, in ka ce zaka sa baki kuma ka faɗi jarabawa. Sai ya ce yaghfirullahu lakum, Allah zai gafarta muku, wa huwa arhamur rahimin. Shine la tasriba alaikum al-yawm yaghfirullahu lakum. Yace yaya?
وهو أرحم الراحمين.
Domin Allah shine fiyayyen mai rahama.
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين.
A nan akwai istinbadi, ya nuna sun bashi labarin cewa baba yayi kuka, yayi kuka har idanuwan shi sun makance. Dole akwai magana a tsakani. Akwai ta. Domin an ya ce masu izhabu bi qamisi haza fa alquhu ala wajhi abiyati basiran, ya ce ku ɗauki rigata ku tai da ita ku jefa ma huskar baba, ganin shi zai dawo. To ashe dole sun bashi labarin ya makance. Ya ce wato ni bi ahlikum ajma'in, ku zo da iyalanku baki ɗaya, wahala ta ƙare. To yaya?
ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون.
To walan ma fasalat al'iru, lokacin da fatake suka baro gari kenan, qala abuhum, sai babansu ya ce inni la aji du riha yusufa, amma fa har da harshe ne, na tabbatar da an san yadda karatun yake. Inni la ajidu riha Yusuf laula an tufannidun. Ce kai na haji kanshin Yusuf ba dan kakwai man jayayya ba, bai yanke ƙauna ba. Yaya?
قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم.
Ka ce kai kai dai baba kana nan cikin rudun nan naka, ya za ka ce ka ji kanshin Yusuf? Jikoki kenan. Yaya?
فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا.
Mai albishir na zowa yana jefa rigai ga fuskai sai idanuwan shi suka dawo.
قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون.
Ka ji sirrin, ya ce ban gaya maku akwai wani abu da na sani tsakanina da Allah wanda ku ba ku san shi ba. Yana da wannan ilimin na cewa duk bala'in da za a yi, in Allah ya ce zai yi abu ba a hanawa. Ta yaya?
قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا.
Suka ce ya kai baban mu, to ka nema mana gafarar ubangijinmu mana. Yaya?
إنا كنا خاطئين.
Ce mu fa mun kasance masu kuskure ne. Sai ya ce qala saufa.
قال سوف أستغفر لكم ربي.
Ce to Allah zai gafarta muku wannan abin da ya faru.
إنه هو الغفور الرحيم.
Domin shi Allah mai gafara ne mai jin kai. Gaba karatu ya ce.
فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين.
Lokacin da suka shiga wurin Yusuf, ya tattaro uwayen shi. Ka ji mutumin kirki, shi da wannan abun ya faru sai ya tattaro da uwayen nashi da dangin da suka yi mashi makirci, ya ce to ku dawo ku tare gidana, wahala ku ta yanki. Saboda haka a matsayinka na mumini mutumin kirki, duk yadda ka samu matsala ta makirci, duk abun da aka yi maka, Kowa naka ne, sai dai mutum ya tai dan kanshi. Baka da abokin gaba. Saboda haka shi yasa duk wata ƙungiya da ta yi mana sharri, izala kake, ɗariƙa kake, shi'a kake yi, kai Qur'ani naka ne, dan ko ka ƙi Allah da shi kake sallah. To ashe muna tare, kana cikin haɓar riga mutum da dai kana sallah da Qur'ani da sauranka. In ka kai ƙwallo ce baka ƙara aiki da Qur'ani, ba ta hanya kuma da zaka bi ka yi musulunci ba Qur'ani. Yanzu duniya ta yarda 'yan Shi'a musulmi ne, amma ba su aiki da Buhari da Muslim. Duniya ta yarda Ahlus Sunna 'yan izala musulmi ne, amma ba su aiki da Biharul Anwar da kuma Kafi, littafin 'yan Shi'a, amma kuma musulmi ne. Duniya ta yarda ɗariƙa musulmi ne, amma kuma ba sa yin aiki da abin da Ahlus Sunna suka yarda da shi. Amma kuma ba wanda isa ya zare Qur'ani cikin hidimar shi duniya ta yarda cewa shi musulmi ne. Ashe shine tushen musulunci. To mu gangara kan Annabi Musa. Shi ma Annabi Musa, sara da sassaƙa baya hana ganji toho. Saboda haka shi ma Annabi Musa ya sha gwagwarmaya da adawa da ƙiyayya, ba irin abin da bai gani ba. Kuma shi Fir'auna ya yi gajin haƙuri, domin kada girman shi yayi, don inda ya anshi da awan Musa, duk duniya ba a wannan zamanin ba a samun mai mutunci da daraja a tahiyar musulunci kamar shi, saboda gidan shi Musa ya tashi, shi ya reni Annabi Musa, kuma Annabi Musa ya san haka, kuma ya yadda da haka. Da ya kawo da awai sai aka samu matsala, ya girman kai. Da ya bi da awai, to duk musulmin da ke ƙasar dole su zo su girmama shi, saboda ai shi kaka ne. To me ya faru kuwa? Annabi Musa, fatiya Fir'auna faqula inna
فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين.
Aka ce kai Annabi Musa, kai da Haruna, ku je wurin Fir'auna ku gaya mashi cewa ku manzannin Allah ne.
أن أرسل معنا بني إسرائيل.
Nasiha farko ya ce to a daina bautar da Bani Isra'ila, a sake su. Bai zo da bakan magana ba, bai zo da tozarci ba. Maimakon Fir'auna ya ansa, sai aka samu matsalar girman kai, gori ya taso. Me ya gaya masa?
قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين.
Kawai sai ce kai, alam nurabbika fina walidan, kai ba kai ne muka rena nan kana dan yaro ba ko? Kai ba Musa ba ne nake gani nan? Alam nurabbika, ba mu rene ka ba, fina nan cikin, walidan kana dan yaro, wala bista fina, ka zanna nan cikin mu fa, min umrika sinin, tsawon shekaru. Wai ba yaron nan ba ne Musa? Girman kai ya shiga kenan, rainin hankali. Amma a lokacin da Allah ke yi da mutum, kakka kalli mutumin, kalli mai yi da shi Allah. Ba shekaru ba ne, ba girma ba, karatu ba, Allah ke yin abun. Ta yaya?
وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
Wa fa'alta, ka aikata, fa la takallati fa'alta, ai ka aikan nan wanda ka aikata, wa anta minal kafirin, kana daga cikin kafirai kenan kai ma. Yaya?
قال فعلتها إذا وأنا من الضالين.
Kaji mutanen kirki, kan abin da suka yi ba sa ja baya, sai dai su roki afuwa Allah. Ko me suka yi za su faɗi kai tsaye kawai, sun san Allah zai tsaya musu. Qala, sai ce fa'altu hani ne, amma wa ana min ad-dalin, lokacin ina cikin ire-iren ku, shi yasa haka ta faru. Yace kuma a lokacin fa farartu minkum.
ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين.
Yace fa farartu minkum, sai na guje muku kon na tsere. Yace lamma khiftukum, lokacin da na ji tsoron ku, lokacin da bai yi ba ai, shi yasa ya ji tsoro ya famfara ya tsere, lokaci bai ba ne. Yace amma yanzu fa wahaba li rabbi hukman waja'alani minal mursalin, saboda haka Allah ya bani hukunci, yanzu ina daga cikin annabawa. Dan haka Fir'auna a ji tsoron Allah, shine bayani. To Fir'auna sai ya kira mitin, ya ce to zai kira mitin ya kushe shi cikin al'umma, ya aibata shi yadda zai hidda ma zukatan mutane son shi. To yaya? Shine mitin na farko. Kuma ya manta da wani abu, shi mutum ba shi ke zama ba ya kira jama'a ya ce jama'a duk ku taho, ni mutumin kirki ne. Ba haka ake yi ba. Ɗabi'arka, halayenka, yadda kake gudanar da rayuwarka, da shi al'umma za su yanke maka hukunci cewa kai mutumin banza ne ko kuma mutumin kirki ne. Idan kuma ka sake ka zudda mutuncinka, kuma baka da lokacin da zaka kira jama'a ka ce to jama'a ku dawo fa na ƙara zama mutumin kirki. Shi ɗabi'unka da halayenka da yadda kake gudanar da rayuwarka. Amma duk yadda zaka zanna kai ta aibata mutum, to su al'umma suna da su ma hankali irin nasu. To shine Fir'auna sai ya taro na musamman. Wa nada Fir'aunu, wa nada Fir'aunu fi qaumi.
ونادى فرعون في قومه.
Wa nada Fir'aunu fi qaumi, sai Fir'auna ya kira gangamin taro cikin jama'arsa, ya miƙe ya lakca.
Me ya fara bayani?
قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون.
Sai ya fara da farawo da bugun gaba. Ya ce qala ya qaum, ya ce ya ku mutane, alaysa li mulku Misra, yanzu mulkin Misra ba hannuna yake ba, ba ni ke faɗa aji ba? Wa hazihi al-anharu, ƙoramin nan da kuke gani, tajri min tati, ƙarƙashin kulawa ta suke. Bai san ƙoramar da yake gwada ba ma ajalin shi ce. Yace afala tubsiruna, yanzu ku ba ku gani ne? Sai ya fara bayani kuma na wulakantar da shi Annabi Musa.
أم أنا خير من هذا الذي هو مهين.
Ya ce am, shin wai yanzu ana khairun min hadha allazi huwa mahin, yanzu ni mai irin wannan daraja, ga komi da mulki da komi yana hannuna, ni na fi zama alkhairi am hadha allazi huwa mahin, ko wulakantaccen nan Musa, ba dan kowa ba, ba dan gidan kowa ba, yanzu ni na hishi ko shi ya hini? Yace kuma wala yakadu.
ولا يكاد يبين.
Yace wala yakadu yubin, bai ma iya tsayawa ya cikakken bayani mutane su fahimta, na hishi fasaha, yanzu Musan za ku bi ko ni? Yace idan har shi mutumin kirki ne, falaula ulqiya.
فلولا ألقي عليه أساورة من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين.
Shin idan shi mutumin kirki ne kuma da gaske aiko shi aka yi, dan mi bai a gan shi da agogo irin na azurfa ba, a gan shi da agogo na munduwa na zinari irin yadda muke shiga ta kawa ba? Aw ja'a ma'ahul mala'ikatu muqtarinin, ko kuma tunda ya ce shi annabin Allah ne, a gan shi tare da mala'iku mana. Ai ko mutane da suka ji bayani.
فاستخف قومه فأطاعوه.
Tashin harko kenan, fastakhaffa qaumahu, sai ya sassaftar da hankalin mutanensa, fa ada'u, sai suka bi shi, domin innahum kanu qauman fasiqin, domin su mutane ne fasikai. Tashin harko sai suka bi shi. To ana nan ba ya ga ya ci lalle ba, sai ya sake yin wani taron kuma. Shi wannan taron na magana to a zo a murƙushe su ne. Taro na biyu, sai ya sake kiran taro. Fa arsala fir'aunu fil madaini.
فأرسل فرعون في المدائن حاشرين.
Fa arsala fir'aunu, sai fir'auna yayi aike, fil madaini, a cikin garuruwa, hashirina, yana mai tara taro.
إن هؤلاء لشرذمة قليلون.
Yace inna haula'i, sai nuna mutanen Musa, ya ce su mutanen Musa nan fala shirzimatun, wata ƴar jama'a ce, qaliluna, ƴan kaɗan, amma wa innahum lana lagha'izun, gashi suna fusatar da mu, suna kular da mu, su kuma ba kowa ba. Kuma wa inna
وإنا لجميع حاذرون.
Yace mu fa jama'a ne masu faɗa aji, saboda haka in muka ce a murƙushe su sun gama yawo. To me yake faruwa?
فأخرجناهم من جنات وعيون.
Sai suka yi gangami, suka kori su Musa, suka tattara mutanen Musa, suka tasa su gaba. Sun yi ta sun bar dukkan abin da suka mallaka na ni'ima da gonakinsu da mulkinsu da komai. Sai Allah ya ce
وكنوز ومقام كريم.
Sun bar taskokinsu, sun bar matsayinsu na mutunci.
كذلك.
Allah ce yadda kaga haka.
وأورثناها بني إسرائيل.
Allah ce sai muka gadar da bani Isra'ila waɗannan kayan.
فأتبعوهم مشرقين.
Suka bi su, suka hidda su gari lokacin hitowar rana.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Lokacin da jama'a biyu suka ga juna, Musa ya hangi su Fir'auna, su Fir'auna sun ga su Musa, ga kuma ruwa, kowa ya ga kowa. Qala ashabu Musa, sai mutanen Musa suka ce inna lamudrakuna, mun gama yawo fa. Yaya?
قال كلا.
Qala, sai Musa ce kalla, a aka in ƙara jin wannan.
إن معي ربي سيهدين.
Ya ce Ubangiji na yana tare da ni, shi zai hidda ni wannan kangin, ku kwantar da hankalinku. To yaya?
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر.
Saurara ka ji. A lokacin da ga ruwan ga su Fir'auna, Musa iya tunanin shi bai san inda mafita take ba, amma ya san Allah zai hidda shi, amma bai san daga ina taimakon zai zo ba. Dan haka in kai na Allah ne, ka yadda a kowane lokaci Allah na iya taimakon ka, ba he ka tuno wurin taimakon ba. Gabar da yamma, kudu da arewa ta tsuke maka, kace kawai wannan abun alkhairi ne, Allah zai fidda ni. Yanayin ƙarfin dogaronka ga Allah, yanayin ƙarfin tawakkalinka, to yanayin irin taimakon da Allah zai maka. Idan aka samu rauni da sassabci da raba Allah biyu, baka ganin kawai. Hambalawa gidan imani. Wai hambalawa tashi roƙo Allah, wai da ya tashi ya roƙi mashin, kuma canji tsoho ya riƙa mashin ɗin ya tsoho, ya ce Allah a canza mani wanda ya ɗan yi wannan dama dama, saboda tsabar raguwar dubara. Ka je wurin abun ka roƙi kaɗan. Kuma yana roƙon Allah, washe gari Allah ya ansa, ya canza mai tsohon mashin ɗin. Ai kaji gwargwadon abin.
Ya tambaya aka bashi. To ai kaji. To yanayin ƙarhin tawakkalinka, wallahi yanayin taimakon da Allah zai maka. To yaya sai Qur'ani ya ce mana ya?
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر.
Sai Allah ya ce sai muka yi wahayi ga Annabi Musa muka ce ɗauki sandar ka bugi wannan dutsen, bugi wannan ruwan.
فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Yana bugawa kuwa sai ya tsage, sai shi kan shi ruwan ya koma yadda ka san kamfar dutse, in ka dawo ruwan ya sandare, kuma fil bahari ya basan yashin ma ya bushe dan ma kasu samu lema. Yaya?
وأزلفنا ثم الآخرين.
Waɗancan waɗanda suke su Fir'auna kuma sai aka ƙara matso da su kusa.
وأنجينا موسى ومن معه أجمعين.
Sai muka tseratar da Musa da duk waɗanda suke tare da shi baki ɗaya.
ثم أغرقنا الآخرين.
Muka gama da waɗannan na ƙarshen kuma su Fir'auna Allah ya ƙare da su.
إن في ذلك لآية.
Ka ji karatun to yadda yake. Ka yunkura ka ce bari in murƙushe wani, Allah ce Allah gamawa yake da kai, wannan abun aya ne. Sara da sassaƙa baya hana ganji tuho. Inna fi zalika la'aya, wannan abun da ka gani aya ne. Duk wanda ya karanta aya bai yi hankali ba to bai hankalta. Yace yaya?
وما كان أكثرهم مؤمنين.
Sai dai yawancin su mutane ba sa yin imani.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Lallai Ubangijinka shine mabuwayi mai rahama. Kai ku je ku ga wata aya. Da'awar Qur'ani, kun mance lokacin da ake tare masu da'awai a kashe, a halbe, a yanke? An yi wannan abun ko ba a yi ba? A tunaninsu abun ya ƙare ko? To waɗancan waɗanda ake kashewa ana yankawa lokacin ana yin abinci da ƙarfi da hitilar ruwa da sauransu, ina tabbatar maka yanzu abun da wasu abu ke yi rana ɗaya sai su shekara 10 ba su yi shi ba. Eh, to yanzu su sun yi aikin su sun gama, hai Allah ya kawo wani zamanin kuma yanda baka ankara sai dai ka ga da'awar Qur'ani ta kewaye gidanka. Dan sai dai ka ga babban ɗanka yayi imani, matarka kwance tana da hattara maza da hattara mata, ya ka iya? Idan kana tsoro ta ga abin cikin waya sai ta bar shi kan intanet. In ka yi ta ta je ta hau kan intanet ɗin ta rubuta ta saurara ta bar shi can sama, ba sai ta sabke shi ba balle ka gani kai faɗa. To Allah ke yin aikin da'awar Qur'ani tun da kaga wancan bala'in bai cinye ta ba. Yanzu abin da ya kamace ku, ku yi haƙuri ku bi Qur'ani. Mai rabon samun rahama sai ya bi. To akwai Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, tsira ya tabbata gare shi, ya zo da da'awar Qur'ani, shine farkon mai da'awar Qur'ani. Lokacin da Allah ya aiko Jibril ya kawo masa Qur'ani, ya ga hamayya gabas zai makudu da arewa aka tada kura. Sai aka yi mitin ga mitin, wa iz yamkuru bikal ladzina kafaru.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Sai suka ce to Muhammad, cikin uku sai mun ma ɗaya. Wa iz yamkuru bikal ladzina kafaru, lokacin da kafirai suke kulla maka makirci, li yusbituka, ko dai su damre ka, aw yaqtuluka, ko kuma su kashe ka, aw yukhrijuk, ko kuma su fidda ka daga garin. To wannan shi ya samu fiddawai. Shi yasa Allah ya ce allazina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin.
الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله.
Kaga inda sirrin yake, bighairi haqqin. Duk abin da za a yi maka kowane irin makirci ne, in baka da haƙi nan ne laƙanin. Idan kana da haƙi kuma to wannan makari ya lalace na haɗin laƙanin. Idan kana da haƙi ka samu matsala, lalacewa za ka yi. Don baka taɓa ganin abin da Allah bai barin bashin shi ba irin sharri. In dai zaka kulla sharri, wallahi alazimi duniya Allah ke kunyata mutum. Shi Allah bai bari a je lahira in dai wannan ne. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce bi ghairi haqqin, babu haƙƙi suka hidda su. Me laifin su? Illa yaqulu rabbuna Allah. Sai dai sun ce Allah shine Ubangijinmu. Ka tuna lokacin da Annabi Muhammad Allah ce illa tansuruhu.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين.
Ka tuna lokacin da awab ba ta yi ƙarfi ba, daga shi sai abokin shi fa aka hidda su. Kafirai suka yi mashi wata kora a wani lokaci, su biyu ne kawai. Iz huma fil ghari, suka shige cikin kogo, iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Shi ke lallama abokin yana cewa kai haƙuri, Allah na tare da mu, yi haƙuri, lokaci na zuwa, Allah na tare da mu, nasara na ta yi. Daga shi sai shi, saboda shi Abinda Annabi Muhammad ya yi imani da shi yake ce mashi yayi haƙuri, saboda Annabi ya san sara da sassaƙa. Kaji dalili ai. Saboda ya san baya da haƙi ai, ya san sara da sassaƙa baya hana ganji toho. Sai Allah ce iz ja'ala allazina kafaru fi qulubihim
إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية، حمية الجاهلية.
Ya isa. Sai Allah ke cewa Annabi, ka tuna lokacin da kafirai suka kawo ɓangaranci, shine alhamiyya, amma hamiyatal jahiliya, ɓangaranci irin na jahiliya. Don ɓangarancin iri biyu ne, shi yasa aka ce hamiyatal jahiliya, ɓangaranci irin na jahiliya. Akwai kenan hamiyatul husna. Me hamiyatul husna? Ɓangaranci mai kyau. Alal misali, sai zama kai ɗan majalisar tarayya ne, bari misali da Najeriya, sai zama kai ɗan majalisa ne, sai aka kawo batu a majalisa cewa za a gina coci a Akwa Ibom. Gwamnatin tarayya ta ce kuɗi za ta yi wannan ginin. To a matsayinka kai kuma wakili ne nan arewa, kai kuma musulmi ne, sai ka ce to kamata ya gina masallaci Kano. Da an ware kuɗin wannan cocin, to a waro na masallaci. Ina fata an gane. Kaji wani ya kawo hamiya shi ma, sai ya ce Katsina ya kamata a gina shi. To wannan hamiyatul husna kenan. Hamayya irin ka ga wani ya tafi ya je ya haddato Qur'ani, ka ce to wannan wani zama nake yi, ka ce kai sai na tafi. Ka ga wani ya dage ya sa ƴaƴan shi suna yin wani ilimi, ya ɗauki nauyinsu sun dage, kai ma ka dage. A wani ya dage yana yin sallar dare, ka dage. Wani ya dage ga ya magidanci amma bai daina rubutun allo ba, kai ma ka dage. Abubuwa na alkhairi akwai hamiyatul husna. Kuna karatu kai da wani, ka dage ka ce tun da wuri ɗaya muke da wani, ban bari ya tsere ma. Hamiyatul husna kenan. Ka ce ba zan bari ya wuce ni ba. To akwai alhamiyatul jahiliya kuma, hamayya irin ta jahiliya, wanda duk irin yadda Allah zai kawo ci gaba, to kai in ba ta hannunka ci gaban ya biyo ba, sai ka soke shi. Wannan shi ake kira hamiyatul mi jahiliya. Shine iz ja'ala allazina kafaru fi qulubihim alhamiyata, hamiyatal jahiliya. Ka sa akwai wanda da'awar Qur'anin ma sun gaje ta, sun ɗauka kayan gado ne kamar mulkin gargajiya. Da ka fara da'awar Qur'ani ma kamar ka shigo cikin gidansu, gadon gidansu ne. Shi kuma Qur'ani wani kowa ne duk duniya sai wanda ya ki. Yau ba ma guje ya katso daga sama ma ba a san uwar shi da uban shi ba, in ya rungume Qur'ani, Qur'ani nashi ne, don sunan shi Abdullahi, shi kuma Qur'ani kitabullahi. Wa zai kori wani da Abdullahi da kitabullahi?
Saka da alkhairi, Alhaji Malam.
Karamin sani shine Allah ce awalam yakul lahum ayatan an ya'lamahu.
أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل.
Allah ce an saukar da Qur'ani nan da Larabci, shin bai zama ma Larabawa aya ba? Ga Turawa ma sun iya shi, dan kasu hamayya ne su riƙa cewa nasu ne. Shin Abi Lahabi ba Larabe ne ko ba Larabe ba ne? Garin su ɗaya da Annabi ko ba garin su ɗaya ba? Akwai sunan shi cikin Qur'ani ko babu? To kahuri ne. Eh, shi fa Balarabe ne, kuma garin su ɗaya, kuma har sunan shi gaya cikin Qur'ani, kuma ya ma ga Annabi ido da ido, amma dan wuta ne. Amma Bature daga America in yayi imani, Allah ya yarda da shi. Baki kirin baka fata nan in yayi imani, Allah ya yarda da shi. Shine awalam yakul lahum ayatan an ya'lamahu ulama'u bani Isra'il.
Malamai ma ne a bani Isra'il.
Eh, shi sa Allah ce hamim tanzilun minar rahmanir rahim.
حميم تنزيل من الرحمن الرحيم كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون.
Kajiyan da Allah ya kira shi Qur'anan arabiyyan, amma li qaumin ya'lamun. In yanzu ka nemi ilimin, to Qur'ani naka ne. Dalilin da yasa kuka ga ba abin da na karkata da shi irin gina makaranta, dandanan zaka ji dai ina maganar makaranta, saboda mu abin da muke sha'awa, mu yanzu da muke yi muku wa'azi, nan gaba kaɗan kuma mu zanna ƴaƴanku su miƙe su yi mana wa'azin, shine bayan mu ta yi kyau. Ba mulkin gargajiya ba ne. Abin da muke so, mu da muke muku wa'azi, to ƴaƴanku mu cusa musu ilimi, mu yi zanne, dan nan gaba abin da ke gabana ni yaye masu wa'azi kawai nike sha'awa. Wallahi azimi, sai dai in tada wannan mota in ce ku ta wuri kaza.
Ku kuma su wane ku tai wuri kaza. Sai in tada wannan mota in ce ku kuma ku tai wuri kaza. Ni kuma ina zanne ina masu dura ta karatun. Billahi lazi, abinda duk duniya ba abin nake so Allah ya man kaman wannan, wallahi lazimi. Dura kawai zan riƙa yi. Ƴaƴanku na gabana ina dura ilimi, ina cewa ku tahi cikin yadda Allah, ku ku gabas, ku ku yamma, ku ku kudu, ko ku arewa. In aka samu wani ƙwallon murɗaɗɗen ba Yahude, ku kawo man shi, shi kuma in kuka mulmula, kuka mulmula ya ƙi haɗuwa, kuka gaza haɗa shi, ya yi ƙayoyi, ku kawo man shi. 11 na dare zai ce ma za a yi sallah asuba. Wuya mai sa maza gudu. Saboda haka Qur'ani na kowa ne, ba mai shi ba mai gaje shi. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Ka ji karatun inna akramakum indallahi menene? Atqakum. Allah ya ce babba a wurin Allah kai wanda ya fi ku tsoron Allah. Saboda haka duk wanda ya fi ka tsoron Allah, duk abin da mutum ya fi ka, ka yadda, amma kakka saki ya fi ka tsoron Allah. Shi yasa kaga mun dage akan me yasa muka zanna muka yi gyara kayanka, saboda muna son mumine su san asalin fassarar Qur'ani, tunda an san kashi da shi da Larabci, to ka san fassarar shi yadda duk juyin ba Yahude bai isa ya ce ma fassarar ka ba haka take ba. Sai dai ya samu abin da ya faɗi da ya shiga wajen Larabcin ka ce shin wannan ba fi'ili kaza ba ne, wannan ba kaza ba ne, wannan ba kaza ba ne, ba yadda ya iya da kai, sai dai in ya ce to kai tunda baka yarda da hadisi ba kai kahuri ne. Abin da zai iya faɗi kawai kenan, kawai iya abin da zai iya faɗi kenan. To yanzu duk makirce makircen da aka yi wa Annabi Muhammad, har korar shi aka yi daga Makka, amma yau maganan nan da muke muku, Annabi ya gaje garin Makka, ya gaje Madina. Kirista bai da gida Makka da Madina, ko ziyara baya zuwa. Ko da Kirista zai je Saudiya sai dai ya sabka Riyadh, amma banda Makka banda Madina. To amma don Allah a farko wani irin makirci ke ba a yi mashi ba? Saboda haka Ƙur'anin da muka riƙe, duk makircin za mu gani daga ƙungiya ko ina za mu ga makirci, mu dage mu yi dai da gaske. In mun yi da gaske, Allah na tare da mu. Ba mai koran wani kan Ƙur'ani, kamar yadda ya ce wala qad fatanna qablahum qauma fir'auna wa ja'ahum rasulun.
ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم.
Yace an addu.
أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين.
To ji ka ji sunan bayin Allah, duk duniya Allah ya kira ta ibadullah, shine an addu ilayya ibadallahi. Kaji bayin Allah aka kira mutane. Shi ma Qur'ani kuma kamar yadda nace dazu, innal ladzina yatluna kitaballahi.
إن الذين يتلون كتاب الله.
Ya isa, kaji ibadallahi kitaballahi. Saboda haka Qur'ani na kowa ne, sai dai in baka iya ba, matsa wurin wanda ya iya ya koya maka. Arrahmanu allama
الرحمن علم القرآن.
Allah fa shi ya sanar da dan adam Alqur'ani.
خلق الإنسان علمه البيان.
Ya halicci mutum kuma ya sanar da shi bayani. Saboda haka wani na iya hinka ilimi, matsa kusa da shi ka karu. Dan haka kenan ana fashin komi amma ba a fashin addini. Amma ba yanzu amma Allah fashin addini, tunda har kora ake cikin addini, a ce an kori ne, da kaje an kori mutum to ba addinin Allah ba ne, ƙungiya ce. Kamar gidan haya, a ce an kore ka gidan haya. To yanzu shi ma addinin ana kora, sai ka ji ƙungiya kaza ta shiga gidan rediyo ta ce ta kori malam wane. Kuma ba a kore jahili fa, jahilin da bai karatu ba a kore shi, sai malami. To makarantar manzon Allah kuma har makarantar ta gama ta kare ba a taba kore kowa ba, har hanawa Allah ya ma ai kore, yace wala tadarudil ladzina yad'una rabbahum.
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه.
Allah ya ce kai Annabi Muhammad, kakka kori mumine mana wanda suka zo kusa da kai suna kiran Allah, kakka kore su. Dalili, ma alaika.
ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء.
Allah ya ce kai Annabi Muhammad, ma alaika min hisabihim min shay'in, baka da ruwa da tsaki game da hisabin da Allah zai masu. Wa ma min hisabika alaihim min shay'in, su ma dangane da hisabin da Allah zai ma ba su da ruwa da tsaki. Dan haka lana a'maluna kenan wala kum a'malukum, zancen wani ya kori wani babu. Sai Allah ce fatadaru da mutu, ka kore su, in ka kore su kai Annabi, sai Allah ce fatakuna minaz zalimin, ka kasance daga cikin azzalumai. Ashe addinin musulunci sai dai halin mutum ya kori mutum. To zan tambaye ka, sai ka kore shi yau a addini, da ya tafi sai azhar ta yi sallah, sai ka ce ma Allah wane na kore ka, ka bashi lada?
Sai watan azumi yayi azumi, sai ka ce ka a bashi lada? Sai ya sadaka, sai ka ce ka a bashi? Ya ma iyayen shi biyayya, sai kai mi? Faɗi sunan wani da aka kora makarantar manzon Allah. Ka ana kora mutum, wannan abun ƙungiya ce, wallahi tallahi ba kai ake mawa kora. Ha wani mutum ya ma barazana ce za a kore ka, ka ce an daɗe ba koran ba. Kora fa. Ai PDP ce wannan, ko APC, ko wani abu na ƙungiya dai, ko Izala ko ɗariƙa, amma musulunci, Ƙur'anin Allah.
Bai yiwa gaskiya. Amin.
Ka zanna ka karanta Ƙur'ani, ka fahimci ma'anar Ƙur'ani. In ka riga ka san Ƙur'ani, duk inda mutum zai bullo maka kana kallon shi, kai dai idan Allah kawai. Sai Allah mai girma ɗaukaka yake gaya wa Annabi Muhammad, ya ce to ba zancen kora ba ne, fa bima rahmatin min Allah.
وبما رحمة من الله لنت لهم.
Allah ce kai Annabi Muhammad, saboda rahama ta daga wurin Allah ne, linta lahum, ka tausasa masu su mutane. Shi yasa Annabi ya zama mai tausayi, tausan al'umma yake. Saboda haka tsakaninka da muminan da suka gane da ma waɗanda ba su gane ba, to tausayi ne. Shi mutumin kirki bai jin haushin al'umma, sai dai ya ji tausan su, tausayi. Saboda kai da Allah ya gadan da kai, ƙoƙarinka ne? Ba Allah ne ya so ka ba? Da Allah ya so sai ya zama kai ne can ɗin, su ne nan inda kake. Amma da Allah ya so sai ya zama kai ne ya sa cikin ni'imar ganewa. Saboda haka Allah ce Annabi, saboda rahama ta daga wurin Allah ne, linta lahum, sai ka tausasa masu, walau kunta.
ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر.
Allah mai girma ɗaukaka ce walau kunta, kai Annabi da ka kasance fazzan, mai mugun hali ne, ghalizal qalbi, mai kaurin hushi, in kai baka huciya da wuri. Allah ce lam faddu min hawlika, tuni da sun watse sun barka. Saboda dan adam kowanne da darajar shi da kimar shi da mutuncin shi, yadda baka so a wulaƙanta ka, baka so a ci maka mutunci, to haka ba dan adam fa da yake so a wulaƙanta shi, ba dan adam da yake so a ci mashi mutunci. Duk irin yadda kake da daraja, to mutum in ya fahimci kana ƙaunar shi ya kaunace ka, in baka ƙaunar shi ya bar ƙaunar ka, domin dama ba bauta bace, Allah shi ake bauta mawa. Ƙauna kuma Allah ya haɗa ku ne ku yi ta addini. Don haka iya mutuncin ka da darajar ka da mutum yake gani da kimar ka, to ka dage ka tsare mutuncin nan naka, ka tsare kiman nan taka, domin duk lokacin da kake gwada bai da mutunci, bai da daraja, a kowane lokaci kana sassaƙan mutuncin ka ne baka gane ba. In kai wasa, in ya koma zero, kalmar da bai iya gaya ma, wallahi wata ran sai ya daure ya faɗe ta, saboda ka matsa mai da tsatsaga, ya baka wuri, ya baka girman, ya ja da baya, ya sun koyar da kai, kai kuma dole so kake he ka kai shi ƙasa. Wallahi in ya miƙe tsaye zaka samu matsala. Sara da sassaƙa baya hana gamji toho. Sai Allah ce fa bima rahmatin min Allah, saboda rahama ne ta daga wurin Allah, linta lahum, kai Annabi ka tausasa masu. Sai Allah ce walau kunta, da ka kasance fazzan, mai mugun hali ne, ghalizal qalbi, mai kaurin hushi, lam faddu min haulika, da sun watse sun barka. Sai Allah ce fa'afu anhum wastaghfir lahum. Abubuwan guda biyu ne, duk laihin duniya cikin biyu zai fada wuri guda, in ma dai ya zama kai ne aka yi ma laihin, in ma kuma ya zama Allah aka yi mawa. To idan kai ne aka yi mawa, fa'afu anhum, kai masu afuwa, ka yafe masu, kai ma kana ma Allah kurakure ya yafe maka. To idan kuma Allah ne aka yi ma laihin, wastaghfir lahum, roƙa masu Allah ya yafe masu. In kai aka yi mawa ka yafe, in Allah aka yi mawa kuma yi masu istighfari, ka roƙi Allah ya yafe masu wannan abun. Kuma ka nuna kana yi da su, wa shawirhum fil amri, kai shawara da su a cikin al'amari na rayuwa. Ka san darajar su, ka san kimar su. Amma inda ake yin shawara a hudda ta rayuwa, amma in aya ce Allah ya kawo, fa iza azamta.
فإذا عزمت فتوكل على الله.
In ka himmata kuma wurin isar da sako nan kuma bai buƙatar shawara, dogara ga Allah. Dan haka idan aka saukar da aya, to ba dalilin ka kira sahabbai ka ce to aya ce Allah ya saukar ta kaza, ya kamata mu faɗi koko. To nan bai buƙatar shawara. Shine ma'ana fa iza azamta, ya ce mi? Fatawakkal ala Allah. Dan haka in dai ka dogara ga Allah, ko duk duniya an ka, Allah zai tsaya maka. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا.
Wanda ya ji tsoron Allah, Allah shi zai bashi mafita. Bayan nan,
ويرزقه من حيث لا يحتسب.
kuma Allah zai azurta shi ta inda baya tsammani kwata kwata, bai zato Allah zai kawo mai taimako ta wurin. Sai ya ce yaya?
ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Wanda ya dogara ga Allah, To fa huwa hasbuhu, Allah nan ya ishe shi. Kuma a nan za mu tsaya daidai wurin da ya zama Allah ya ishe mu, ba mu wuce nan. Sara da sassaƙa baya hana gamji. Toho muna fata Allah kai mana afuwa, ka yafe mana dukkanin kurakuranmu, ka sa aljannar firdausi ta zama makoma a.